Ce, wato an saukar da ita kafin hijira, lokacin ana tsaka da gwagwarmaya da kafiran Makka, mushrikai masu bautar gumaka. Sun nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu aya, to sai nuna musu wannan mu'jiza wacce take mashhuriya, kusan a ce a iya cewa duk sahabbai sun santa, da wanda aka yi a gabansu, wanda suka zo daga baya sun ji labari, kuma zuwa yau kafirai ba su samu damar musata ba. Tun wancan zamanin har yanzu su ce a ai ba a yi ba, babu wannan magana. Kaga an yi kenan. Kuma binciken zamani ma na kwakwale-kwakwalen na 'yan science sun binciko shi, shi kansa watan sun gano cewa ashe ya taɓa tsagewa, saboda ana zuwa duniyarsa yanzu. Sun gano cewa ya taɓa tsagewa. Da suka zo za su burge, aka ce to ai gashi na Qur'ani. Wai sun gano babban ilimi cewa ai wata ya taɓa tsagewa a rayuwarsa. Aka ce ai gashi nan, iqtarabat sa'atu wan shaqqal qamar. Wannan sai zama wasu dalilin musuluntarsu. Da yawa suna musulunta saboda Alƙur'ani, wato yana samun gaskatawa da irin waɗannan ilimai da ake samu na zamani na duniya. Za ka ji abu ya zo a Ƙur'ani shekara 1000 da wani abu, kuma ba a san shi ba a science, sai daga baya bincike ya zo kansa, sai a gano cewa haka ne. Muku tuni Allah ya gaya mana, tuni mun san shi. Iqtarabatis sa'a. As-sa'a yana nufin alƙiyama. Ma'ana iqtarabat ay qarubat, ta zo dab, ta kusa, alƙiyama ta kusa. Kamar yadda ka san da yake surori an ce kowace sura tana da alaƙa da ‘yar uwarta take gabanta, haka wannan kamar abin a sarƙafa yake. Wata azifatil azifa, ko al'azifa ɗaya ne daga cikin sunayen alƙiyama. To as-sa'a ma sunanta ne, azifat ay qarubat, shine kuma iqtarabat din, ta kusa a gurin Allah, dab take, ta kusa. As-sa'atu ta kusa. Wan shaqqal qamar, gashi ma daga cikin alamominta wani ya faru, shine tsagewar wata. Tun a sannan wato alƙiyama ta fara nuna alama. Tun wannan lokacin da wata ya tsage, ashe alƙiyama ce ta kusa. Tunda aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma kansa alama ce ta alƙiyama, saboda shi ne cikamakin annabawa. Allah ya aiko annabawa a jere, wannan ya biyo, wannan ya biyo, an yi wannan, an yi wannan, an yi wannan, to sai na ƙarshen su ya zo, daga kansa an gama. Shine khatamul anbiya wal mursalin. To ma'anar in shaqqal qamar in falaqa filqatayn, ya tsage ya zama ɓari biyu. Wannan duwatsu ne guda biyu a Makka. Akwai wanda ake ce masa dutsen Abu Qubais, akwai dutsen da ake ce masa Qainuqa, ko a Qu'aiqa, Qu'aiqa sunan dutse ne shi. Wannan Abu Qubais yana gabas, gabacin Makka, daga gabas yake. Shi kuma Qu'aiqa yana yamma da shi. To da dutsen da shi wannan watan ya tsage, sai wannan ɓarin sai tsaya akan wannan dutsen, wancan kuma a wancan dutsen. Saboda ma kar ka ga kaman idonka ne ko anya ko ba ido na ba ne. Sai gashi dutsen yana can, wancan kuma yana can. Shi wata ya tsage, wannan ƙarfe ita fi wancan dutse, wannan ƙarfe ita fi wancan dutse. Wasu a haka suka gan shi, wasu kuma suka gan shi a dutsen Hira, wannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fita, yake zuwa yi bauta a ciki, sai da ya bayyana a tsakanin wannan ɓarin da wannan ɓarin. Saboda inda wani yake kallon watan, wani kuma ba ta nan yake kallon sa. Wannan Mu'jizar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Yana da mu'ujizozi dubunnai. Annabawa wani guda ɗaya za a bashi mu'jizar ya zo ya gwada ta, kuma a samu wasu su ba da gaskiya da shi, wasu su ƙaryata, wani a bashi biyu. To kaga Annabi Musa an bashi tara, amma Annabi Muhammadu dubunnai ne nasa, dubunnai sallallahu alaihi wasallam. In ka fara lissafi sai dai ka gaji, abu kaza ma to zan gaji dai mun ji ɗaya. To nawa kuka sani? Kowannen mana da za a ce ya kawo wata mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya kawo wata. To kuma ga babbar mu'jiza alqur'ani, ya fi kowanne, ya fi duk sauran mu'ajizunsa. To da ai kaga shi wata ba dan mun ji a nan ba ma ba mu sani ba, amma shi qur'ani yau tun da aka saukar da shi zuwa yau yana nan, yana nan. Wani ne wanda mutum ne a jinsinsa, bai taɓa zuwa makaranta ba, ba shi da malami duk duniya, bai taɓa zuwa an biya masa alif ba, alif bai taɓa zuwa ba, wani bai sanar da shi ba. Ya zo da wannan alƙur'anin gashi nan gagar koyo, an yi, an yi, an yi, an yi, an yi a shafe shi, an yi, an yi a binne shi, an yi, an yi a soko wata tsiya a cikinsa, abu ya gagara. Ko shekara 1000 da wani abu. An yi, an yi yadda za a samu matsala a cikinsa, ko a ɗauke wata ayar, ko a janye wata, ko a ƙara wata. Duk wanda ya kawo sai ya ji kunya. Saboda Allah ya yi alƙawari, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Ya kiyaye shi, ba wanda ya isa ya ƙara wani abu. Inda za a rufe alƙur'ani gaba ɗaya, kowa ya buɗe ga sai farar takarda, to akwai miliyoyin mutane wanda yana nan a ƙirjinsu za su iya mai da rubutunsa. Miliyoyi ne ko a nan Najeriya wallahi muna da su malayi. Ko a iya Najeriya, kai a Kano ma wallahi mun fi miliyan. A iya Kano kaɗai wanda za su iya rubuta ƙur'ani suna nan da yawa. Sirri ne na Allah. To ba wai ka je sauran ƙasashe ba. Don haka Alƙur'ani mu'jiza ce wadda ba kamar ta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace to kun ce ni na yi shi, to kuma ku yi mana. Ai kuma Larabawa ne irina, kuma ƙwararru ne, gwanaye ne a Larabci. To kuma ku yi. Ba ma ku yi shi duba, tunda an ce duɗin ku yi shi kun kasa. An ce la in istama'atil jinnu wal insu, la in istama'atil insu wal jinnu ala an yatu misli hadha alqur'ani la yatuna bi misli. In aka ce mutanen duniya da aljanun duniya su haɗu, duk mutane kowa ya zo, aljanu kowa ya zo, kowa ya kawo fikirarsa, kawo tunaninsa, mu yi ƙur'ani, to ba za a iya ba. Wannan ƙalubalen ina nan, inda za su iya wallahi da sun yi. Hakan ba ta samu ba, aka ce ku zo da sura 10. Ko? Abu ya gagara. Aka ce to ku zo da sura ɗaya wadda aƙalla a samu aya 3 a ciki, ba wai sai doguwa kamar suratul baqara ba, a samu ko da gajeriyar sura aƙalla inna a ɗaina kalkausar fasalli li rabbika wanhar inna shani aka huwal abtar, irin wannan ku zo da ita. Yayin kuma ƙalubalen fa ba rufe shi aka yi ba, har yanzu yana nan, ƙofa a buɗe take, wanda duk ya isa in ya isa yayi. Har yanzu har alƙiyama ta tsaya ba zai yiwu ba. To da haka Alƙur'ani shine babbar mu'jiza ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce an tambaye shi ne ya kawo mu'jiza, sai ya nuna musu wannan, yace ishhadu, ku shaida. Abu ya ba su mamaki. To da Allah me ya kamata su yi? Ba su ba da gaskiya ba? Wa in yarau ayatan, idan kafiran Quraysh sun ga aya, in sun ga mu'jiza daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar tsagewar wata, Yu'ridu, sai su ba da baya, sai su bijire, sam su ba su yarda ba. Wa yaqulu, sai su ce sihrun mustamirrun, ai hadha sihrun, ai wannan tsafi ne. Ko kuka ce a kawo muku aya, ko ka ce ai muku mu'jiza, an yi kuma sai suka ce ai tsafi ne. To me kuke so kuma ai? Duk abin da kuka yi ma aka kawo muku ma ai haka za ku ci. Sai suka ce tsafin ma mustamirrun, wato mai zarcewa, saboda an ce a sanda suka gani, suka ga watan a tsage, to sai suka ce idan ya tsafe mu mutanen garin nan, ai ba zai tsafe duk mutanen duniya ba. Don haka a aika garuruwa a tambayi ya yaran kaza ga watan kaza sun ga wata ya tsage. Aka je hanyoyin da mutane suke shigowa, yake shi ita Makka gari ne na shigowar mutane, da hanya an tsare. Yaya, kun ga wata ya tsage ran? Aya, mun ga wata ya tsage. Wancan ma yanzu a ce kun ga wata ya tsage a garin ku? Aya, mun ga wata ya tsage. Ko ina aka tambaya, mun ga wata ya tsage. Suka ce wannan tsafin mustamirrun ne, mai zarcewa ne, ba iya Maka aka tsafe mu ba. Shine sai su ce sihrun mustamirrun, ai da'im. Ba za a iya musu ba. Wa kazzabu, suka ƙaryata ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Wattaba'u ahwa'ahum, suka bi soyayyen zukatansu, suka yi ta shakiyanci, suna faɗar abin da suke so. Wa kullu amrin, duk wani lamari, ko na alkhairi ne ko na sharri ne, mustaqirrun, ina nan ya tabbata ga masu shi, an riga an rubuta shi. Kuma haka 'yan aljanna suna nan 'yan aljanna ne, 'yan wuta ma suna nan 'yan wuta ne. Allah ya gama aikinsa. Wa laqad ja'ahum min al-anba'i, kuma haƙiƙa wato labarai sun zo musu, labaran al'ummatai da aka zo, da suka zo a wannan duniya, wanda suka ƙaryata manzanni, kamar mutanen Annabi Nuh, an ba su labaransu, sun ji irin yadda aka halakar da su. An kawo na Adawa, su ma mutanen Annabi Hudu, an kawo na Samudawa, mutanen Annabi Salihu, da annabawa daban-daban wanda Allah subhanahu wata'ala ya ambata a cikin Alkur'ani, ya kawo musu labarai. Ma fihi musdajar, abin da a cikinsa iyanan kawai za a wa'azantu. In ka ji abin da ya faru ga wa'annan al'ummatan, kai kanka za ka yi saranda. To kafirai ne wanda duk abin da kake takama da shi sun fi ka, duk girman jikinka da ƙarfin tuwanka sun fi ka, in dukiya kake takama sun fi ka dukiya, in yawa kake takama, wani yana da 'ya'ya sun kai 100, wani ya fi 1000, suna da yawa, suna da yawan aure, suna da yawan 'ya'ya. Ba dan fa Allah ya halakar da al'ummatai ba, watakila da sai a rasa inda za a sa mutane. Ai halakarwa aka yi ta yi, duk wanda suka zo suka karyata sai a halakar da su. To iya nan kawai Allah ya yi wa'azi, shine ma fihi musdajar, akan abin da kawai a cikinsa kawai za a samu wa'azantuwa. Hikimatun baligatu, hikima ce wacce take baliga, ta kai mutuƙa, ta cika. Allah ya yi hikima a cikin Alƙur'ani. Fama tughnin nuzur, an-nuzur jam'i ne na mai gargaɗi, munzir ko nazir. Ba sa wadatarwa, ba a nan take ba, ba a aiko manzanni abin yake ba. In aiko manzanni ne, ya aiko su dubunnai, amma wasu ba su gaskata ba. Izuwa yanzu suna nan ba su gaskata. Duk abin nan da ya faru ba su gaskata ba, su yarda. Don haka ba manzanni ne suke wadatarwa ba, wa'azi ne yake gabatarwa ba, a sai in Allah ya so, sai wanda Allah ya nufa. Fata walla anhum, dan haka ya Rasulullahi, kawai ka ba da baya gaban su, ka rabu da su, shiga kai ta aikinka na ibada, kana kira zuwa Allah, rabu da wannan kafiran. To yawma yad'u da'i, Ranar da mai kira zai kira, shine mala'ika Israfil, wanda zai busa a cikin ƙaho, shine kira. In yi busa a cikin ƙaho, to ya yi kira ne cewa duk na cikin kabari ya tashi. Ko a ƙasa ta nawa kake, sai ka ji wannan kira, kuma sai ka motsa, sai kuma ka tashi, sai ƙasa ta tsage ka fito. Kowa sai ya ji. Ya da'u da'i, mai kira shi ne adda, ila shay'in, zuwa wani abu, nukurin, mara kyan gani, mara daɗi, abin ƙi, shine zuwa tashin alƙiyama. Ba ta da daɗi saboda tsananinta. Iya kaɗai aka baka a iya hisabin da za a yi maka kawai, ko ba a sako da rana ta yi ƙasa ƙasa an gasa mutane ba, a ce a tsaye da kai gaban Allah ka tsaya ka ba da amsoshi kawai ya ishe ka. Kuma ba iya nan kenan ba. Khusha'an absaruhum, suna masu ƙasƙanci, ganin su kowa in kan kallonsa kawai za ya ido ya raina fata. Abinda Bahaushe ke cewa ido ya raina fata, kana ganin mutum ka san cewa ya gama yawo. Duk wannan tsalle-tsallen da rashin kunya da fifika babu. Shiru, ya yi shiru kamar ruwa ci shi ƙasa, sai dai kallon ƙasa. Ido ya tulutu, ya rasa inda zai sa kansa. Khushan absaru yakhrujuna min al-ajdas, suna fitowa min al-ajdasi, jam'u jadas, kabari ke, suna fitowa da kaburbura. Kabari zai kece, sai na ciki ya fito. Da fa ya zama ƙasa, ya zama turɓaya, ya tsike, ya zama ƙasa, ya koma irin yadda yake a da. Amma aka yi wannan busa, daman Ubangiji subhanahu wata'ala bayan an yi busa kowa ya mutu, to kuma za a yi shekara wajen 40 ba kowa. Shekara kusan 40 za a yi ba shiru. Sai Allah ya tambaya da kansa, an rasa mai ba da amsa. Limanin mulkul yau, a rasa wanda zai ba da amsa, kowa yana ƙarƙashin ƙasa. Shine da kansa zai ce lillahi alwahid alqahhar. Ya yi amsar, ya ba kansa, ya yi kansa tambaya kuma ya ba da amsa. To za a yi wani ruwa, ruwa kamar ruwan mani, daɗe ana yinsa. To idan ya jika ƙasa, kuma aka yi busa, kowa sai ya fito, kowa sai ya fito. Duk wanda aka haife shi ya zo duniyar nan, to sai ya tashi. Ko da ran da izo ya koma, sai ya tashi, sai an yi kiyama da shi. Kowa sai ya bayyana. Kuma jikinka ba tufafi, tsirara haihuwar uwarka za ka miƙe, ƙafarka ba takalmi, hufatan uratan ghurlan, ba komai a jikinka. Shine na Aisha take ce, ya Rasulullah, mutane ba tufafi, hankalinta ya tashi, tana ganin ba daɗi a ce mutum sun ta. Sai aka ce to ai mutane ai ba ta nan ma ake, ai ba ta ma tsiraici, kallon tsiraici, wannan yana ganin wannan, wani kai wani ma tsiraici kake tunani? Ai wannan sai dama aka shi ba shi yake ta gudu zamun dama ko tsaya ma zamun dama. A ran nan babu dama. Kowa ya tashi hufatan uratan gurlan, sun mai kun kuma loba, kowa ka ce su ta kuma inda uwarsa ta haife shi, sai wanda Allah ya tafasar da shi. Kuma ya ce ka annahum jaradun, kai ka ce su fari ne. Kun san fari ai, idan suka ta huɗu nan, wannan suna cikin, suna shiga cikin wannan, wannan suna shiga cikin wannan, suna wannan. To haka mutane za su koma. Wannan yana kutsa cikin wannan, kana ba fa ka sauraron kowa, ba ka ta mutum. Kai, to kowa ya zo, duk wanda aka halitta ya zo, dabbobi ma sun taso, Har dabbobi su ma sai an fito da su, sai an musu hisabi. Wadda duk ta zalunci wata ‘yar uwarta sai an rama mata. Sannan kuma mutane a yi musu sakamako na su kuma an ɗora musu takalifi na bauta. Saboda an ce kowa an ce ga amana, ya ce ba zai iya ba, shi kuma mutum ya ce zai iya. Innahu kana zaluman jahula. Ya ce jaradun muntashir, wanda ya tarwatsewa, wato irin yadda suke bajewa fari ne suke, to haka mutane suke kasancewa. Ba wai sahu ne kaman wannan yana bin wani, a'a, wannan sai an je gurin tsayuwa. Suna Ubangiji ke cewa wal malaku saffan saffa, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffan. Wato Ubangijinka subhanahu wataala zai zo ga mala'iku tare da mala'iku saffan saffan, ayi sahu sahu, kowa ya shiga taitayinsa, kowa ya shiga taitayin, ya shiga nutsuwarsa, ko motsi ba kai sakai ba. Sai an yi ma magana a kiranka kuma ka amsa dole. Ban yi ma kaza ba ya Allah, kai na baka kaza ba, ba na baka kaza ba. A tattuna maka ni'imomin da aka yi maka. To me kai da su? Sai ka yi bayani wallahi. Ba wanda ya isa ya wuce ya tsere sai ya amsa tambayoyin da Allah zai masa. An umurihi fi ma afnahu, rayuwarka ana ka karar da ita. Daga sanda ka balaga za a fara bayani. In kana yaro ba za a yi magana kana yaro ba, amma kai ma ka san cewa da can kai yaro ne, amma akwai balaga ta zo maka. Kuma ba rana ɗaya kawai gari ka balaga, a'a, sai da aka maka matakai kana gani a hankali a hankali har ka tabbatar cewa ka zama mutum. Daga wannan lokacin zuwa ranar da ka mutu, me ya ina ka tafi da wannan rayuwa? Sai ka yi bayani. An jasadihi fi ma'abla, jikinka a ina ka tsofar da shi? Jikinka ai ya baka lafiya, tarko kana tasowa kana jin ƙarfi, ya kai da wannan ƙarfin da ya baka da lafiyar da ya baka? Wa an malihi, sai an maka bayani, sai an maka tambaya akan dukiyar da ya baka. Daga sanda ka fara samun kuɗi, ya a ina ka samo su, ya kai ka same shi? Min aina tasabahu wa fima anfaqahu, a ina ka samu kuma ya kai da su? Sai kuma an tambaye ka an ilmihi, iliminka ya kai aiki da shi, abin da ka sani ka ma yi ai qablahum, da ya ce qabla Quraish, kafin Quraish su ƙaryata Alqur'ani, qaumu Nuhin sun ƙaryata manzanni. Fakazzabu abdana, sai suka ƙaryata bawanmu shine Annabi Nuh. Wa qalu, suka ce da shi majnunun. To kamar yadda dama shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka suka ce masa. Suna ce da shi majnuni. Kaji na farkon ma shine manzo na farko Nuh, shi aka fara aikowa ya zo ya fafata da kafirai. To shi ma an ce masa majnuni. To gashi na ƙarshen su ma an ce da shi majnuni. Haka ya rarrashe, a rarrashe shi, kai haƙuri. Dukkaninsu ma haka aka ce musu. Wasu dujir aka yi masa tsawa, in ya zo yana faɗakarwa sai a daka masa tsawa, yi mana shiru, a zage shi, ci mutuncinsa. In bai daina ba a tashi a rufe shi da duka, a yi ta dukansa, a yi ta dukansa, sai ya daina numfashi, sai ya suma, ɗauke shi a je a yi jifa da shi. Gobe ma kuma da zai in ya samu sauƙi. Ya yi, ya yi kira, ya yi kira. Ina shekara 50,000. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara Dare da rana, kaji, lailan wa nahara. Falam yazidhum du'a'i illa firara. Wannan kira bai ƙara musu kuma sai gujewa. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi azanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Su girman kai. Thumma inni da'awtuhum jihara, a fili kenan. Thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. A sirri ma yana bin su gida gida. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara. Alam taraw kayfa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqan wa ja'ala al-qamara fihinna nuran wa ja'ala ash-shamsa sirajan. Wallahu anbatakum min al-ardi nabatan thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja. Wallahu ja'ala lakum al-arda bisata tasluku minha. Wannan bayani kullum ya kawo musu hujja. Shi sarkin da ya muku sama, ya muku ƙasa, gashi kuna taka, yi muku kaza, yi muku kaza, yi muku kaza. Ina duk a masu tsawa. Shekara 900. Bai daina fa, sai da Allah ya ce masa, kaga Nuhu, lan yu'mina min qaumika illa man qad amana fala tabta'is bima kanu yaf'alun wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina wala tukhatibni fil ladina zalamu innahum mughraqun. Allah ya ce wa yasna'ul fulka, ina ta aikata, ina ta jirgin ruwa, ina ta jirgin ruwa. Daman sai da aka sashi ya je ya daddasa bishiyoyin suka yi, ya zo ya yi katakwaye, ina yankawa da zarto, ina ajiyewa, ana zuwa ana ta iskanci. A mutumin kuma an zama kafinta, an daina wa'azin kuma. Ina jin su. Kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru minhu qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Sawfa ta'lamuna man ya'tihi adhabun yukhzihi wa yahillu alayhi adhabun muqim. Allahu akbar. Fada'a rabbahu, yayi shekara 9, ai shekara 950 da Allah ya ce ba za su musulunta ba, sai yi addu'a. Fada'a rabbahu anni maghlubun, ya Ubangiji, ni fa an fi ƙarfi na, fantasir, ka ɗaukan mun fansa kawai, ka rama mun. Rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Kar ka bar ko da ganzaro a bayan ƙasa. Alal ardi ce min al-kafirin dayyara, innaka in tazarhum yudillu ibadak illa fajiran kafara. Allah ya ce to haka ne, to shikenan, ai mun amsa. Shi daman Allah idan aka zalunce ka, to ko baka ce komai ma zai rama, bare kuma ka ce a rama maka. Ce fantasir. Fa fatahna abwaaba sama, ya ce sai muka buɗe ƙofofin sama. Da me? Bima'in, da ruwa, munhamirin, mai yawan zuba. Fa kowace ta buɗe. Ana ruwa na mamaki, ba irin wanda aka saba yi ba. Dama an bashi alama, aka ce in ka ga alama to shikenan, fasluk min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka. Kowa ka ɗauka, kowace dabba ka ɗau nau'i biyu, namiji da mace, ka ɗebo iyalinka ka zuba su a cikin jirgin ruwa. Illa sai wanda kawai ya juya da baya, matarsa kenan da ɗansa. Daman sabaqa alaihi alqawl. Wala tukhatibni fil ladina zalamu innahum mughraqun. Kar ka yi magana akan su, in aka fara kar ma ka ji tausayin su. Innahum mughraqun. Wa Idza stawaita anta wa man ma'aka alal fulki wa qul alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi zalimin wa rabbi anzilni munzalan mubaraka wa anta khairul munzilin. Aka fara ruwa, sama ta kece, wa fajjarna al-arda, ya ce muka barke ƙasa kuma. An buɗe ƙofar sama na ruwa suna zuba, ƙasa kuma an ɓaɓɓarke ta. Uyunan, idanduna. Allah ne kaɗai ya san iyakacin adadin idan da ya barke. Daman tana ta tarawa shekara da shekaru, ƙasa tana tara ruwa, yana nan a cikinta. Faltaqal ma'u, sai ruwa ya haɗu, na sama ya haɗu da na ƙasa, su kuma suna tsakiya. Ala amrin, akan wani lamari, qad qudira, an riga an hukunta shi, sai ya faru, ba makawa. Tun suna ɗaka, tun suna zaune, abu ya gagari zama, sai tashi tsaye, sai fitowa daga cikin gida. To gidajen duk sun cika. Sai hawa duwatsu, ruwa ya shanye dutse. Komai komai girman dutse, ruwan shanye shi yake. Ba fa wai kwana ɗaya, watanni aka yi ana yi. Duniya ta cika da ruwa, kafin ma da aka gama ruwan, kafin su sauko sun yi watanni. Kafin su sauko daga, saboda ƙasar ba ta taku ba. Ta riga ta narke. Ba ta taku ba. An gama ruwan fa, an ce kowace ta janye nata. Ke sama ɗaya, sama kuma, ƙasa kuma janye naki. Ya sama wa aqli. Ya ardubla imaki. Ki ce sama, ƙasa ki tsotse naki, ki haɗiye naki. Ke kuma sama ki tsaya. To akwai wanda ya rabu. To dole sai ya tsatsafe. Wa hamalnahu, Allah ya ce muka ɗauke shi da shi da mutanensa, ala zati alwahin, akan jirgin ruwa ma'abuciyar alluna, wa dusur, da ƙusoshi. Haka ya ƙera ta dama. Ina ta ƙerawa, su ne masa dariya. San me ake nufi? Sannan ba wani jirgin ruwa a duniya, ba a san shi ba. Shi ya fara yin sa. Dama aka Allah ya ce, ka kai jirgin ruwa bi a'yunina wa wahayina. Mu za mu koya maka. Muna kallo kuma ba za a bari ka kuskure ba. Buga can, yanke can, goge can. Haka aka koya masa, ya yi ta tsaf. Ya gama, to aka ce, to ranar da abin zai faru za ka ga kaza, za ka ga kaza, za ka ga. In ka ga wa farat tanur, to shikenan. Tajri, wannan jirgin ruwa tana gudana, bi a'yunina, muna kallon ta. Da Allah, a bisa kulawar Allah. Ta yi nan, ta yi nan. Dama an gaya masa sitiyarin abin da zai mata kick shine bismillah. Ya ce bismillah, to sai ta fara tafiya. In yana so ta tsaya sai ce bismillah, to shine birki. Qala irkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha. Bismillah shine kick ɗinta, shine kuma birkinta. Ba ruwansa, ba wahala. Tsaya, mu je. Tajri bi a'yunina jaza'an, sakamako ne, Allah ya ce sakamako ne liman kana kufir, wanda aka kasance an kafirce masa. Ya yi shekara 950 yana shan baƙin cikinsu da duka da cin mutunci. Kashe shi ne kawai masifa. To sai Allah ya ce duk ya ƙyale su, shi daman Allah ba gaggawa. To ina za shi? Ku je, ku je ku ta yi, ina nan zai kama. Suna ganin kamar ba komai. Allah ya ce la tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu zalimun. Zalimi zai ta ganin kaman ba komai, sai ma ya ƙara maka lafiya, ya ƙara maka kuɗi. Kaga kaman kana cin sa'a, sai ga kaman kai aka fi so ma. A zalimi ba, gani zai kaman ya an fi son sa. To kuma akwai kama shi in ya zo. Inna Allaha la yumli lizalim hatta idza akhazahu lam yuflithu. In Allah ya kama shi kuma ba inda zai kuɓuce masa. To lokaci ya zo da Allah zai kama shi, zai rama masa. Ina kallo Annabi Nuhu yana cikin jirgin ruwa, yana kallon kafirai suna dirmiyewa a cikin ruwa. Walaqad taraknaha ayatan. Allah ce mun bar wannan jirgin ruwa ta zama aya.
Malamai suka ce ita ɗin dai wannan jirgin ruwa ta Annabi Nuhu ta zauna, Allah ya barta a duniya har wannan al'umma sai da ta zo ta tadda ita. Farko farkon wannan al'umma a lokacin akwai ta tana nan jirgin ruwan. Wasu malaman kuma suka ce a'a, ba wannan ba ce, an dai bari ne, wato ana kwaikwayonta, ana kwaikwayonta har kuma abin ya zo zuwa yanzu. Duk sanda ka ga jirgin ruwa, to asalin jirgin ruwa na Annabi Nuhu ne, shi ya fara yi. Shine wa ayatul lahum anna hamalnahum zurriyatahum, anna hamalna zurriyatahum fil fulkil mashhur. Mun ɗauke su zuriyarsa fil fulkil mashhur, abin cikawa. An cika shi dam, dabbobi, duk nau'in dabbobi sun shiga ciki, da masu tafiya a ƙafa, da masu tashi sama, da masu mararrafe, duk an cika su. Kowanne akwai su, har giwa, har zaki, har ɓera. Shi ma an ɗauko guda biyu. To ai akwai aikin da yake yi. Allah yana da hikimomi. Sai kamar a banza ya ɓera ko? Akwai aikin da yake. To ga sauro, kai gani za ka kamar a banza yake, akwai aikin da yake. Wani sauron sai zai maka dalilin shiga aljanna. Ya saka maka malaria, ka yi zazzaɓi ka mutu. Na. Ai shi ne aka ce wa a cikin sarakunan da wani irin girman kan nan sai ya kama shi, sai ce wai a cikin fadar sai yake tambayar ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci, Abu Hanifa, ya ce wai me yasa ma Allah ya halicci ƙuda ne? Sai ce ya halicce shi saboda ya je ya hau kashi, ya zo ya hau hancin mai girman kai irin ka. Haka ne mana. Ai, in aka yi sabon kashi, za ga ɓera ya zo, ai ƙuda ya zo ya hau kai. In ya tashi daga nan, ai kan hancin ka zai koma. Kuma ka kai masa duka ya tashi, ka buge hancinka. Hikima ce nuna kai ba komai ba ne. Akwai kafirin da aka halakar da shi da sauro ai. Sauron ya shige cikin hancinsa. Aka yi juyin duniyar nan ya fito. Aka yi, aka yi, ya fito. Yana jin kusur kusur ɗinsa a cikin kansa. Amma ya ƙi fitowa. Ya fato ina. Na. To, mu je. Allah ya ce wa laqad taraknaha ayatan. Mun san mun batta aya. Wa laqad arsalna Nuha ila qaumi. Haka ne ko? Falabisa fihim alfa sanatin illa 50 ama fa akhadhahum at-tufan wa hum Na'am. Sai Allah ya ce, fa kaifa kana azabi? Ina tambayar bayi ne, yaya azabata ta kasance, wa nuzuri, da kuma gargaɗi na? Tambaya ce tana da amsa. Mu sai mu ba da amsa, ce Allah ta auku wajen aukuwarta. Wa waqi'un mawqi'ahu. Wa laqad taraknaha ayatan fa hal min muddakir. Fa kaifa kana azabi wa nuzur. Wa laqad yassarna al-Qur'ana lizikr. Allah ya ce wallahi haƙiƙa mun sauƙaƙe Qur'ani lizikr, ko dai zamana dan a wa'azantu, shi aka sauƙaƙe shi, a karanta shi, a ji, a wa'azantu, ko kuma lizikr dan a haddace. Allah ya sauƙaƙe shi a haddace shi. Fa hal min muddakir, akwai wanda zai haddace ko akwai wanda zai wa'azantu? In mutum yana so ya haddace Qur'ani, an ba da ƙofa. Allah ya sauƙaƙe shi. Ko wani irin hadda kake so kai masa, ko hadda ta zuƙu, ko hadda ta hadda. In akwai hadda zuƙu, ai kana haddawa ina zirarewa.
To ba ka bi, ba ka maimaitawa da yawa. Yanzu nan za ka zo ka yi haddar, ka zo ka ji kamar ka iya. Kuma amma ba ka bi, ba ka bi, ana nan kana zuwa sai ka ji kuma babu. To shi Allah ya yassare Qur'ani dan a haddace shi. Yanzu a duniya ba a san iya adadin mahaddata Alƙur'ani ba. Jiya nake ji ake cewa waɗannan sojojin na Palestine ashe duk mahaddatan Ƙur'ani ne. Mahaddata ne. A duniya yanzu ba masu mahadda irinsu ba. Shi sa Allah ya ba su karamomi, suke yin abubuwa na mamaki, su kashe su haukata. Yanzu wanda suka haukace a sojojin Isra'ila ai sun fi 2,000. Sun haukace, duk suna asibitin mahaukata. Wasu sun haukace, wasu suna lahira. Sojin Amerika, sojin Isra'ila ba, wasu da yawa suna asibitin mahaukata. Wasu kuma aka ce da famfas suke yawo. Kun san famfas ai? Famfas ake suke ɗaura saboda tsoro, ba za su iya zuwa in za su yi kashi ba. A'a, gara su yi suna yawo da abinsu. Tsoro suke ji. Masifa. To Allah ya yassare Alƙur'ani dan a haddace shi. Da haka wannan kira ne zuwa gare mu, mu dage. Kuma in kun duba za ku ga haka ne. Allah ya sauƙaƙe shi. Haka ‘yan uwa ku dage. Wanda ma ake jin taurin karatun, wato baya masa sauƙi, wallahi kamar laifin ka ne. Dagewa ake yi. In mun yi a nan ka je gida kuma ka yi. Kuma in ka san kana da matsala ta baƙaƙe, to sai fa ka ɗan koma baƙaƙe. Gashi nan muna ɗan, su Abubakar suna yi a bakin ƙofa mun tashi. Wasu kuma suna samu suna yi, za ga mutum ya ƙware, ya san baƙi. Baƙi ya zauna sosai da sosai. In ka ji karatu ne maka tauri, to baƙi ne baka da shi. In ka san baƙi kuwa abu ne mai sauƙi. Insha Allah. Kuma haddace shi, ɗan shekara 70 ma yana fara hadda, ya kuma haɗa. Ana yi. Ni kaina na ga wadda shekara ta 70 ta fara hadda, ta haɗa shi tana shekara 80. Sai bikin sauka. Shekara ta 80 sai bikin sauka. A shekara 10 ta haɗa. Allah ya sauƙaƙe. Haka kowa ku dage. Wasu suna nan likitoci ne, za ga likita yana fiɗa amma mahaddacin Ƙur'ani ne. Wani injiniya ne amma mahaddacin Ƙur'ani ne. Saboda me? Da Ƙur'anin suka fara, sai Allah ya musu buɗi. Sai karatun boko ya zama mai sauƙi. Duk wanda ya fara da Ƙur'ani kafin ya boko, sai ka ga yana da abin mamaki. Haka ne ko ba ka? Da ɗan suke. Na'am. Fa kaifa kana azabi wa nuzur? Wa laqad yassarna al-Qur'ana lidhikr fa hal min muddakir. Kadzabat Adu. Adawa ma sun ƙaryata manzanni. Fa kaifa kana azabi wa nuzur? Ƙaƙa azaba ta da ne musu da kuma gargaɗi na ya kasance. Sai mu ce Allah ya Ubangiji, sun auku wajen aukunsu. Inna arsalna alaihim rihan. Su kuma Adawa ba ruwan sama aka yi musu ba, iska aka sakar musu. Riha kuma sarsaran, mai tsananin sauti, mai hayaniya, mai kwarmato. Fi yaumi nahisin, a wata rana wadda take ba mai albarka ba, wata Laraba, inda mutan da suke ta Larab gana. Kuna ji ana Larab gana ai, amma hadisin ai bai inganta ba, shi sa wani ma an daina. Amma da an rana ta zo sai kaga ana rubutun sha, ana kewaya gida gida, a sha a shafa sadaka sai an niyya. Amma ba hadisin bai inganta ba. Fi yaumi nahisin, wato rana marar albarka, mai shu'umi, a wata rana ce mai shu'umi aka fara sai da aka kwana 7 da wuni 8. Mustamir, Kuma babu sassauci, babu tun da aka fara iskar ba ta tsaya ba sai da aka gama. A jere take, a haɗe da juna, ba tsayawa, ba hutawa. Saboda sun yi girman kai, sun ce ba wanda ya isa, suka ce sun fi kowa ƙarfi. Aka ce to shikenan, ai ga iska. Aka sako iska kuwa sai ta ɗaga ƙato ta sama da shi, sai an daina ganinsa, sai ta juyo shi taho da ka dam, sai kan ya guntule, sai gangan jikin ta faɗa yam. Tanzi'un nasa kenan, tana tumɓuko mutum. Ai saboda ganin irin yadda iskar take wa mutane, sai suka dinga wata dabara, sai mutum ya haƙa sai ya shiga ya binne wa kansa turke, sai ta kama ka ta zazzago ka, sai ta sama da kai, ta bulala da mutum, ta yi sama, sai an daina ganin mutum, sai kuma ta sako shi da ka. Kuma dama manya-manya ne, mutum ɗaya sai ya zira'i 100. Inda ba'ade zai dawo irin wannan jikun namu, ai ba zai gane ba mutane ne ma wannan, gani zai kamar ba mutane, gayi dai kamar suran mutum, saboda manya ne. Shine tanzi'un nasa ka annahum a'jazu nakhl, sai zama kamar icen dabino mun qayyim wanda yake an yada shi ya faɗi. Nan ma Allah ya kuma tambaya, fa kaifa kana azabi wa nuzur, kaka azaba ta ta kasance, yaya gargaɗi na ya kasance. Wa laqad yassarna alqur'ana lizikr, lallai haƙiƙa mun sauƙaƙe qur'ani dan a haddace, dan a wa'azantu. Fa hal min muddakir, akwai masu wa'azantuwa? Allah ya sanya mu daga cikin masu wa'azantuwa. Ɗaurin.